إنا سمعنا أختنا شيئا عجاب، قالوا كلام.
Zan ci gaba da Dr. Maryam Liman. Wato fannin ilimi. Ta yaya ilimi ya ba da gudunmawa wajen ɗaga ƙimar mata a yankunan Hausawa? Sannan kuma akwai wasu abubuwan da suka fito fili da ke nuni da cewar ci gaban da aka samu ta fannin ilimi ko kuma akasin haka yana da wani tasgado ga 'ya'ya mata a rayuwar Hausawa.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
To a mahangar ilimi, zan iya cewa ilimin 'ya mace yana tasiri sosai. Ilimin 'ya mace yana tasiri sosai akan al'umma, a inda akwai tunani-tunani iri-iri, ko in ce thoughts da ake cewa za a ce in an ilmantar da 'ya mace, kamar an ilmantar da ƙasa ne gaba ɗaya. Saboda ita uwa ko ita 'ya mace ita ce first contact, ko ita ce abin da ɗa yake fara haɗuwa da ita. Ita ta rene shi a ciki, za ta haife shi kuma ita za ta rene shi. Saboda haka za ka ga idan mace ta kasance ta gari kuma mai ilimi, ɗan nan da ta haifa ko 'ya'yan da ta haifa za su kasance masu ilimi kuma masu tarbiyya. Tunda tarbiyyar nan ma koyanta ake yi kuma koyar da ita ake yi. Idan an sami tarbiyya mai kyau kuma ai society gaba ɗaya za su kasance masu tarbiyya kuma masu ilimi ingantacce. Tunda ilimin ma iri-iri ne. Akwai ilimi wanda za a baka shi amma baya wani tasiri a gare ka, sai ma ya bata maka rayuwarka. Amma ilimi ingantacce za a baka shi, uwa za ta baka shi, kuma za ta tabbatar ka ci gaba da rayuwarka ta yadda ya kamata. To ilimin mace a arewa, a tun da, kamar in ce ko tun lokacin da za a ce lokacin Shehu Usman Ɗanfodiyo, ko muka fara daga nan, alal misali, za mu ga shi kanshi ya koyi ilimin nan daga wajen iyayen shi mata. A tarihi haka muka gani, ya koyi ilimin nan daga uwayen shi da kakannin shi da kakashi. Kuma ya ba da ilimin nan, ita ma kamar Nana Asma'u ta sami ilimi daga Shehu Usman Ɗanfodiyo da uwarta da kakanninta. To kuma kamar an ci gaba da ba mata ilimi. To har lokacin da boko ya zo. To da boko ya zo kuma za ki ga ai a lokacin nan ma mazan ba a son ma su yi boko, balle matan. Tunda mata suna gida, wani lokaci sai aka gwammace a rinka tura maza suna zuwa. Su ma a yaya suka je? Ana ɓoyewa, ana ɗauko su, ana jawo su, iyaye su har malamai suke shiga su hana, you know, ko su yi wani abubuwa, su yi wasu abubuwa da ba su kamata ba. Suna hana ilimin nan na boko. To har dai aka zo aka samu 'ya'ya maza suka shiga makaranta, aka bar 'ya'ya mata a gida. Wannan ya samu, ya kawo gap, ko ya kawo, me za a ce da Hausa?
Gibi.
Ya kawo gibi babba a cikin harkar ilimin 'ya mace a arewa. To, ina son in ce kamar ni dai a ganina, wannan lokacin da aka samu, gap ɗin da aka samu tsakanin lokacin da boko ya zo da lokacin yanzu da aka zo aka rinka assasa a sa yara makaranta, ya zama wani lokaci da za mu iya cewa kamar an shiga dark ages kenan, ko mun yi slipping backwards. Tunda a lokacin nan ma sai ya kasance ba a mai da hankali wajen koya musu kuma ba A mai da hankali wajen koyar da su harkar ilimin Islamiyya ba. To sai ya kasance a lokacin nan an samu ɗan gibi, an samu lokaci da ba kamar ilimi bai bunƙasa sosai a fannin mata a ƙasar Hausa ba. To kuma daga baya yanzu da aka zo ana ta maganan mata mata, a sa yara mata a makaranta, eh, alhamdulillahi mun ga ci gaba. Although ana ganin da za a ƙara ƙaimi da abin zai fi haka, saboda kin ga yanzu in ana kallo, za ki ga akwai professors mata da yawa a fannoni iri-iri, fannoni daban-daban a makarantunmu. Za ki ga masu digiri na uku da yawa, haka haka a fannoni wanda ba za ma ka tsammata cewa wai mata za su shiga irin waɗannan harkokin ba.
Dakta, shin shi ilimin ya ba da gudunmawar da aka fara yin shi a yanzu wajen ɗaga kima ko kuma darajarsu a al'adar tamu ta Hausa ko rayuwar 'ya mace a cikin Hausawa?
Eh to, zan ce eh, saboda a koyaushe idan Bahaushiya ta zama wani abu, muddin za ta je ta nuna kanta, ko da kayan Hausa ta saka, ko ba ta yi lulluɓi ba, alal misali, ko kayan Hausa ta saka ta yi identifying da Hausan nan, to ai kamar an samu ci gaba, tunda ita ma ta fito a inda kamar wasu suke, ko kuma a inda ake hangen ƙila 'ya mace a ƙasar Hausa ba za ta iya zuwa ba. Akwai mutane da yawa 'yan kudu ma wanda muke a Najeriya nan tare da su da suke ganin kaman a arewa kaman ko matan ba mu iya ma ko Turanci ba. Akwai wadda na haɗu da ita da ta ji ma na yi magana, wai juyawa ta yi da mamaki, irin like, "Oh, you can speak," saboda suna su a ɗaukan su cewa kawai mace in suka ganta da lullubi ko da ɗan hijabinta, to biki ma iya komi ba. So idan yanzu a ce an yi ilimi har an taka wani mataki, an shiga duniya, yanzu akwai mata 'yan arewa waɗanda sun samu ɗaukaka, akwai wata a NASA, akwai wata za ki ji su a research institutes na duniya wanda ake na gani na faɗa, amma ka ga Hausawa ne mata sun kai nan. Saboda haka akwai abin alfahari idan da su za su nuna eh, su Hausawan ne, kuma once in a while, ko da ba kullum ba, yau kin saka kayanki na Hausa ko kin yi lullubinki ko kin saka hijabi, kin nuna cewa you identify with inda kika fito, to wannan kamar zai ƙara sa abin ya yi tasiri, kuma yara ƙanana su rinƙa kaman sha'awa, suna kallo, suna ganin to in wance ma za ta iya, to ni ma ai in na yi ƙoƙari ni ma zan iya isa wurin.
To alhamdulillah. Muna cikin tattaunawa mun sami halartar baƙonmu na huɗu, wato Dr. Abubakar Abdulsalam. Za ku gan shi yana zaune a kusa da Dr. Abdulkadir Ismail. Dr. Abubakar Abdulsalam, wanda aka fi sani da Baban Gwale, kowa zai yarda da ni, household name ne a nan Kano, inda ana magana Islamic education da kuma propaganda. Shi kan shi ya sami yaɗa propaganda ta addinin Musulunci. So shi kan shi yana da specialization a science of hadith. So yau din za mu sami expert experiences da waɗanda suke da kimiyyar hadisi da yawa. Ya yi karatuttukan shi a Nigeria, a Saudi Arabia, a Sudan da sauransu. Sannan kuma shi ne acting dean a School of Islamic and Quranic Studies. Har kullum yana aiki towards wayar da kai kuma da enlightening al'umma, musamman a ɓangarori na addinin Musulunci. Haka zalika shine national director na JIBWIS a Nigeria. Za mu zo kan shi bayan mun gama da Barista Aisha Ali Tijjani.